Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa cikin sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu zamu ci gaba sun na MySQL, wanda insha Allah yau zamu yi magana ne game da union, okay? So union na baka dama ne kai viewing din data, I'm sorry, table kaman guda biyu haka a lokaci ɗaya. For example, yanzu ina da table a nan wurin mai suna customer, employees, transactions. So for example, ina son a lokaci ɗaya in run din su, customers, employees ɗin nan. For example, a lokaci ɗaya ina so in yi run din su, ko kuma customer, transaction ɗin nan a lokaci ɗaya ina so in gan su. So ya zan yi? So kun san muna cewa ne select, okay? Za ka zo a nan wurin ka ce select, sai ka zo ka saka star ko kai waye. For example, yanzu bari zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. Idan na ce select, na saka star, for example, sai in zo in ce from, na ce from kamar yanzu kamar yadda kuke gani. For example, sai in zo in ce customers, okay? For example, bari in gyara, okay? Sai in zo in saka customers, okay? Idan na saka, ina executing, za ku ga ya fito. To ya za mu yi a lokaci ɗaya running din tables guda biyu? Okay, so amfanin union kenan. So union na baka dama ne ka running tables guda biyu a lokaci ɗaya, wanda yanzu zan nuna muku. For example, so kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne. So zan zo daga nan a tsakiya kawai, sai in zo in saka union, okay? Bayan na saka union kamar yadda kuke gani, so zan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani in ɗanyo ƙasa, wanda bayan na yi ƙasa zan dawo daga nan wurin, sai in zo in sake cewa, for example, select, okay? Bari in gani, zan ƙara cewa select, okay? Idan na ce select, zan ƙara sakawa kamar dai muka wancan, okay? Za mu zo mu ce from, select from, bari mu gani, sai mu ce bari mu ce to da transaction muke so mu gansa a tare. So bari in ce transactions, okay? So game da kuke gani yanzu a nan wurin, idan ne wannan kamar yadda kuke gani yanzu ina executing, so za a ga cewa yanzu kai tsaye dukan su biyun sun bayyana, okay? Wanda yanzu a nan wurin ga yanan kamar yadda kuke gani, menene from customers union select from waye. So ga nan dai kamar yadda kuke gani, from transaction, okay? Yanzu bari mu dawo daga nan. Kun gani, in kun duba yanzu a nan wurin ga customers nan kamar yadda kuke gani, ya nemo mana, ya nuna mana ga nan sunayen customers, ga nan kamar yadda kuke gani, Kabir Musa, Kabir waye waye da dai sauransu. Wanda idan kai kasa kuma wurin transaction, ga abubuwan da ke cikin transaction nan. So muna da wa'innan, ga nan kamar yadda kuke gani, ga transaction lafiya lau shi kuma a ƙasa, okay? Duka su biyun mun abin nan ɗinsa a lokaci da. So for example yanzu a nan wurin, for example yanzu a nan wurin in ce so ina so in yi ina so ina so in duba shi da wannan employees, okay? So game da kuke gani yanzu kawai a nan wurin zan zo in saka employees, okay? Idan na saka employees in running ba zai yi ba, kun gani? So kun san dalili? Saboda employees wannan columns din su, abubuwa columns da suke ciki the same, dukan su guda shida shida ne, I'm sorry, za su abu nan. So amma mai employees akwai abubuwa da dama a cikin shi, shi yasa ba zai yi ba. For example, bari in yi running employees ku gani, okay? Yanzu bari in executing employees shi kadai. So kun gani, a employees muna da abubuwa da dama irin su employee ID, first name, last name, weekly job, hire date. Sannan kai ƙasa a nan wurin za ga sun kai har su guda bakwai, ga sanan kamar tun daga ɗaya har zuwa bakwai ne. So saboda ba su zo ɗaya da wancan ba, shi yasa ba zai yi ba. So yanzu ya za ka yi domin running ɗin shi? So abin da za ka yi domin running ɗin shi, kawai za ka dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. Zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani. For example, zan zo sake cewa select, okay? Idan na ce select kamar yadda kuke gani, zan zo in ce select, sai in zo in ce, for example, first, okay? Zan zo in ɗauki first name, for example, select, sai in ce first name, okay? In na ce first name kamar yadda kuke gani, for example, yanzu a nan wurin zan saka comma. In na saka comma, so zan dawo daga nan sai in ce last, okay? Sai in ce last name, okay? In na saka last name kamar yadda kuke gani shi ma yanzu a nan wurin, to sai in zo in ce from. In na ce from kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka sunan shi, shine wannan ko. Bari in ce, for example, employees, okay? Idan na ce employees kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. A nan wurin zan zo in saka union, okay? In na saka union, so a nan wurin za mu yi amfani da all, union all za ka sa. In ka saka union all kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so sai mu dawo daga nan wurin, sai mu zo mu sake cewa select all from, sai mu zo mu saka table name ɗin da muke so mu haɗa su tare mu gansu. For example, muna son mu gansu tare da customers ɗin nan. So za mu zo mu ce customers, okay? Idan muka ce customers kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu ce from. Da zarar mun saka customers, sai mu zo mu ce, I'm sorry, so bari in gyara, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan dawo daga nan wurin shi ma dai. For example, wurin customer zan zo in ce first name, okay? Bari in gyara shi. So bari in saka first, okay? Bari in ce first name, okay? I'm sorry, kai kakku ruɗe, bari in goge sai mu abin nan, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin lafiya lau ne, zaka bar shi kamar yadda kuke gani. Sai in zo in ce first, okay? In na ce first kamar yadda kuke gani yanzu a nan, zan ce first name, okay? Zan saka comma, sai in zo in ce last, okay, last name, okay? So zai nemo, zai duba wannan first name da last name na cikin shi ma wannan kamar yadda kuke gani. I'm sorry, bari in gyara, last name, okay?
To kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. Bayan ka haka, shi ma zaka zo ka saka from, okay? In ka saka from, sai ka saka sunan shi customers ko, sai ka saka customers, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, normal ne, lafiya lau ne. Yanzu abinda za mu yi kawai yanzu a nan wurin, kamar yadda kuke gani, select first name, last name from employees, sai ka zo ka ce union all, okay? Sai ka ce select first name, last name from customers, okay? So yanzu idan muka executing, so lafiya lau, za ga cewa ga yanzu successful yayi. In ka duba na wurin, za ga nan duka ya nemo na first name da last name na cikin wannan employees da kuma wannan din duka. Ga nan kun gani ya jere mana su, ga nan su waye, Mubarak, Musa, Bashir, Yaya, waye dai sauransu, okay? So wannan shine yadda ake aiki da union a MySQL. So duka duka an zamu ka ƙarshen nan bidiyo. Dan kai ba an channel mai barka da maka tsaka na mana subscribe, sannan ka danna mana ƙarshen sanarwa dan za ka sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Okay guys, I'm so.